Wace amsa za ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tambaye ka ya kaso iyalan gidansa? Wannan saƙon ya fito ne daga Da'iratul Hubbul Batul Foundation.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Wa mahalarta wannan bigire mai albarka na wannan shiri mai albarka wanda ake gabatarwa a wannan daura mai albarka ta da'irar Ahbabul Batuli, wanda kuma wanda suka ɗauki nauyi su ne Ahlul Kisa'i, wanda da jagorancin sai dai Alfaɗi ne ake gudanar da wannan shiri mai albarka. Muna masa addu'a Allah ya albarkaci rayuwarsa ya kuma biya masa bukatunsa fi duniya wal akhirah, shiga cikin lamarinsa da abubuwansa, ya karfafe sa ƙarfin da yake ba ma abota wato himma a cikin gidan Annabi alaihi salatu wasalam. A gurguje insha Allah yan uwa, ina jin za mu tashi akan hadisi na 21 a cikin wannan karatu da muke a cikin littafin Ahlul Bait hum Safinatun Najati, shine الحديث 21: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب الحسن والحسين فقد أحبني. Wanda ya so Hassan da Usaini, wa'annan tagwaye guda biyu na manzon Allah, asibdaini, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, ni ya so kaɗan. Ashe suna da wani stamping wanda yan uwa ya kamata zan zo kan hadisin a Imam Husaini, amma abin da ya sa zan dan tsaya akan wannan, duk da na ga wannan karan na ga kamar karatun ba zai cika yadda muke so ba, so shine abin da nake buƙata yan uwa su gane suna da wani stamping din da in ka so su ba a tambaye ka ya baka so Annabi ba. Idan ka so su, mahajubi ko kuma mahaukaci shine zai tambaye ka yaya muka ji. Kamar yadda na ji wani malami a baya ce wasu sun riƙe uban, sun ban mana yawwa, sun ban mana 'ya'yan ko sun ban mana jikokin. To wannan gaskiya tanki ya bar jaki ne yana dukan tanki, saboda idan har ka sani a Hausance ma an ce masu uwa da su 'ya'yanta, to bayan da za a ka ce kana son Annabi ka ce ba ka san 'ya'yan nan nasa waɗanda suke jikokinsa, ka ce za ka tsira, ba ma ka san shi kawai, ba ka san shi. Domin ya ce man ahabbal Hasana wal Husaina faqad ahabbani, wanda ya so Hasan da Husaini ni ya so, wa man abghadahuma faqad abghadani. Ibnu Majah ne ya rawaici wannan hadisi, shi kuma Imam Suyuti ya cire shi a cikin Jami'u Sagir, juz'i na 2, safa ta 554. Abin wanda ya ƙi su kuma ni ya ƙi. Kaga ba a buƙatar da ci anni ina san Annabi ba na san mun ban muku jikokin mu mun riƙe kakan. Ka ji ko wani isgilanci, wannan alawazan isgilanci ne wanda duk da dai mutum ma ya riga ya shuɗe, bai kamata ana ta magana shi ba. Duk da dai manzo Allah ya ce ikifu ala sharra mautakum, ko ku ɓoye amsa sharrin matattunku. To amma wannan wani abu ne wanda da yawa wasu sun tafi akan fatawar, shi yasa zaka ga an wayi gari an wuni ana ga falalolin duk mai falala, ba mu ce babu ba, amma baka isa ka buɗe baki ka ga falalar wa'annan. Hasali ma ana yi da cewa kawai wasu ne wanda ba su fi shekara biyu ba suka zo suka tafi suka bar duniya. To kaga wannan dole al'ummar mu juya mu kalli wannan rayuwa. Kullum muna ta ƙara maimaita ta ne, tana zuwa a cikin hadisai bayan hadisai. Zaka kamar Annabi duk ya san za a yi wannan abubuwa, kuma dai ma ya sani, tunda mai 20 yana basirun bisirul ghaibi qabla qiyamihi lahu yuqrabul marma wa turtafa'ul hujub. Duk wani hijabi ko wani waye, ai wanda Allah ya wuce yanda halitta take tunani, ya wuce sarabika lailan summa adanaka jaziban wa fusta bihi ma fata ka'iru salikin. Duk abin da mai magana zai yi magana, wa gibta anil gaibi wal wa gibta anil maknun wal gaibi rafiyan. Duk wata abin halitta manzo Allah ya ɓuyar mata, ba ma gaibin ba. Faranta ne a ce Annabi da bai san ai al'umma sa za su yi wa 'ya'yansa haka ba, a ya sani, shi yasa yake ta jaddada mana za a a ce kaza. To shi yasa ce wanda ya so Hassan da Husaini ni ya so, wanda ya ƙi su ni ya ƙi. Wannan iyakaci abin da ya kamata mutane su duba ta, to ya nake san su, ya na sa su a rayuwa. Kullum in na tashi ina tunawa da su, kamar yadda ake cewa la ilaha illallah in ce Muhammadu Rasulullahi, in tuna Hassan dan jikan manzo Allah ne, in tuna Hussein jikan Annabi ne, in tuna a raina ba haka ina tunawa da su. Kafin rana ta faɗi, masariqil ardi wa magharibiha, a ce ta hudo daga mahudar rana, daga farkon ƙasa zuwa mafaɗarta, a ce kana tunawa da su. Shin ina tuna da su? Kuma bayan wani haƙƙi ne wanda za a tambayi al'umma a kanta, bayan an tambaye ka a kansa, sannan kuma za a tambaye ka ya ka tarbiyyantar da 'ya'yanka akai. Wannan ka'ida ce. Shine Ibnu Majah ne ya rawaice shi, wato cikin shi kuma Jami'u Sagir Imam Suyuti ya cire shi, juz'i na 2, safa ta 554. Al hadisi sani wal 20.
Hadisi da 22, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga shi dai again ya ƙara dawowa, man ahabba aliyan faqad ahabbani, wanda ya so Ali ni ya so, wa man abghada aliyan faqad abghadani, wanda yake Ali ni yake. Shi yasa rannan da yake cewa wancan na man kuntu maulahu din hada ali maulahu, balagar manzon Allah da risalarsa, da kuma yana cewa ana afsahul ardi, ni ne mafi fasahar Larabawa. To bayan da annabi zai ce wai ya tara mutane wai a so Ali, bai amfani da wata kalma ba sai kalmar muwala, sai kalmar muwala wai ya ce ai man kuntu maulahu.
Kuma ya zama na ba shi ba.
Gashi nan karar manzon Allah ce wanda ya so Ali ni ya so, wanda yake Ali ni yake. Hakim ne ya rawaice shi cikin Mustadrak nashi, shi kuma Imam Suyuti ya fitar da shi juz'i na 2 safa ta 554. A nan abin da nake so, wancan hadisin da ake magana ai man kuntu maulahu fa alastum ana awlal mu'minina min anfusihim, cewa da manzon Allah suka ce qalu bala ya rasulullahi, ya ce to man kunta maulahu fa hada, man kuntu maulahu fa hada ali maulahu, duk wanda na kasance ni majibancin al'amarin sa ne, shugaban sa ne, sai suka ce wai minal muhabbati ne wal muwalati. Wancan gurin da ne sharshi a bani, to gashi nan inda annabi ya ce a so din, wanda ya so Ali ne ya so, wanda yake Ali ne yake. Kaga kenan muna ɗaya daga cikin wanda a wannan lokacin idan za mu kalla, shin mun sauke haƙƙin annabi? Mun sauke haƙƙin annabi? A wannan lokacin muke samun mutum da Hausa ya fito ya zagi na janabi na cin mutunci, gashi yana rayuwa, yana rayuwa. Za mu zo ai mu karanta hadisin ko wanda kada iyan ma direct mutlaqan manzo Allah ce man sabba aliyan faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba. Iyan mutum ya sa lasifika a mai rikodin, kuma har yau yana rayuwa, ya zage shi ya ci mutuncin shi. Duk da an yi wani daga cikin malamai wanda kwanaki wani abu akan janabin Sayyidina Umar, ƙarshe da ya bar Najeriya ko to wannan mun ji daɗi, duk ma abin da aka yi an ce a samu matsala ne. To shi kuma wancan ɗan shafaffiya daban, uban wa ya tsaya mai, wanda tare da ya rinka kama sunan Sayyidina Ali, ya rinka kai kaza kaza sama da shekaru da yawa ana sawa, kuma kowa yana jin rikodin din, an tashi za a iya gayen shi. Kwanaki ma ya rubuta littafi akan iyayen manzon Allah wanda aka yi maganganu akai, wanda ba wannan maudu, amma dai in na ba da matsala shi ko ban kama sunan shi ba, an sani ya taɓa yi kuma maganganu na batanci wa janabin Imamu Aliyu karramallahu wajahu. Ko shi bai da gata ne, ko shi bai da wisaƙa ta siƙafa ta saƙafa ta cewa yana da satifiket ɗin sahabin manzon Allah ne, in aka taɓa shi shin an taɓa sahabi? Bayan nan kuma yana da wani ƙarin girma da darajar da cewa ahli baitin manzon Allah ne kuma ƙanin manzon Allah ne, amma aka taɓa shi aka zauna lafiya har yau har gobe, da ƴan uwan nasa da wanda ba dama dama daga cikin ƴan ɗari'u da kuma mutanen sun raddance shi, sun yi barra'a da shi, kuma sun yi maganganu a kansa. Duk inda suka je a sa rikodin ɗin a ce ga halinsu. To amma yawancin su, ban ce duka ba, duk halin su ɗaya. Fitowa ma daman ne magana ce yake ga cewa a irin maganganun da Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna, to bari ya ƙara maimaita wasu daga cikin su. Idan Nawafid sun ce kaza, daman shi a Ismailiya sun ce kaza akan shi, kaza sun ce kaza akan shi, ya rinka maganganu dai na batanci har ya nasabta da cewa ba irin abin da bai yi wa manzon Allah ba na kaza na kaza, shi ya hura wutar gaba har aka kashe khalifa na uku, sannan da maganganu dai irin na batanci, amma me ya ci banza. Ba ya ha ha yi wannan ya wuce, kuma wai ana gani kuma aka ci gaba aka ƙyale shi. Sai daga bisani wani lokaci shi kuma wani da ya fito daga cikin wasu malamai ya kawar wata magana a janabin Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Bayan kuma kafin shi din ma in za ya adalci, ba mu ce daidai ba, kafin shi din ma za a adalci, wani ne ya jangwalo maganar da ta fi ƙarfin babun ijtihad dan gidan Gumi, sai ma na kama suna, yayi magana akan maganar cewa hazuna kitabun lahi, da ba dan sai na Umar ba da tuni yanzu manzon Allah mana kada an kaza.
Aka janyo ɓarawon. La ilaha illallah.
Kaga hasali akwai wanda ya jangwalo magana, amma kullum abin da nake ga ɗan uwa ɗan uwanmu da ya muke ɗariƙa da waɗanda muke kallon mazhabin Ahlul Bait, mu haɗa kanmu guri ɗaya. Mutanen nan ba su yadda su ba da nasu ba, nasu ko kwato ɓarayi ko haukaye zuwa suke su kare shi. Duk inda suke tasabu jami'a wa qulubuhum shatta zalika bi annahum qaumun la yafqahuna la yaquluna. Haka suke, idan suka zo lokacin da za su yaƙe ku su haɗa kai, idan suka tafi kuma su ware kai su ta zagin juna, amma yayin da suka zo akan matsalar da ta ce za su haɗu su yaƙe ku. Ban cewa na ko namu yayi daidai ba ko bai daidai ba ko ba magana nake akan wannan. Su kullum daman yaya za a yi duk wanda ya takura musu su tunkuɗe su su ingije shi.
Ko yau gashi nan a Kano, an san Kano muna son manzon Allah, amma an zo an siyasantar mana da janabin annabi a Kano, ya zama da shi ake siyasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan siyasa da shi za a iya aibatan wani, kuma daga ciki babu abin da yake damun mu, ko ana so ko ba a so. Allah ya saka wa Profesa Ibrahim Makari da ta'assubanci. Wani ya taba taba min nawa, wani ya taba taba min waye, wani kawai sai mu kalla. Haka nan na ga wani bidiyon sai yana magana cewa su da yawa duk wanda suka kira shi a waya sai su ce malam din walan nan fa shi yayi kaza akan kaza.
Kaza. Tabbas.
Ba ma kallon cewa Allah da annabin nan su ne aula, su ne aula, su ne mafi cancanta ba ga mumini. Ka fara ɗaura wazanin Allah da annabi, su ne kan gaskiyar mumini kafin ka zo kan komai. Wannan ina magana ne in brief. Ɗan uwa, muna cikin wani hali wanda mun kalla gefe ɗaya ne yake a kan, amma mun kasa kaiwa mu gane mu farka har sai ya kai mu ƙasa, wanda duk yanzu ya zo ya haɗa mu rigima a tsakanin mu, ba ma iya zama ɗaya. Da lafiyar mu kalau, mu zaman mu, mu zamantakewar mu, mu taron maulidin dukan mu, mu taron lamarin annabin mu, duk inda muka je ba mu da wani bambanci, duk a haɗe muke da mu da suwaye da suwaye ɗin. Ɗariƙar Kadiriya ce, Tijjaniya ce, Naƙashabandiya ce, Shazaliya ce, Arusi, duka za a haɗu a yi lamarin annabi. Amma sakamakon wancan ɓangaren da yake fitina ce, karnin shaiɗani ce ta fito kuma, amma me sai ta rinka shiga tsakaninmu, tana miƙawa kamar alat, kamar saka ta haɗa wannan rigima da wannan, ta ce wannan ya ce wannan kaza, wannan kuma ta koma gefe. Kuma idan ta tashi da mu za a haɗa baki mu ba da ɗan uwanmu mu kai shi ƙasa. Bacin mu ya kamata udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Duk lokacin da kake ganin dan uwanka yayi abu ba je ka same shi ya fahimtar da kai. Inda haka muke yi, amma ba mu koma gefe ba, kowa ya samu damar sa lasfika karantanci wani da wanda ka kai shi a mataki da wanda baka kai shi ba, kana ganin ai ka ga wani dan ƙofar da zaka samu daidai, ai wani yayi kuskure, wani bai ja nahu daidai ba, wani bai ja balaga daidai ba, wani bai karatu ma la yatimmu alwajib illa bihi fa huwa alwajib. Ana magana cewa suna hawo suwaye sun zama wajibi a koyi su, amma kai ka san addinin manzon Allah akwai abin da gaskiya ne, ko mutum bai yi wani zurfin karatu ban aka gaya mai, musamman yanzu a jawo ma ayar Qur'ani. Amma wannan mutane yanzu kana ganin sai da ayar Qur'ani fa, wannan waƙi a ɗan gidan gurin tarin ƙargima da ayar Qur'ani, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wani ya zo ya ce maka wai annabi da ya batar da mu, shi kuma Allah yana ma dalla sahibukum wa ma gawa. To yanzu ko jahilin da bai taba zuwa makaranta ba, ba gida gaba ba gida baya, a gaya mai wannan ayar, wannan ya zo ya ga wannan, waye ƙaryata Allah? Amma kuma me aka bi ake ta magana, kuma ƙarshe wancan ɗin aka juya kyamarar da za ta na highlighting ɗin laifi, aka jingina mai gaba ɗaya. Bayan shi in an kalla za a ce su'ul adab ne, wahalar daga cikin ɗaya daga cikin janabin sahabbai, shi kuma wannan cancakwatar da halar Allah da halar manzan Allah duka ya nannaɗe ta ya zuba ta a gefe don san ransa. To kuma duk wannan ba ma kallo da cewa muna cutar kanmu ne. Mun zo lokacin da ya kamata mu waye, mu gane cewa abubuwan nan da muke ba abu ne masu kyau ba, mu zo mu haɗa kanmu. Wa'annan mutanen da suka koma gefe yan hagunka su kaɗai su suke yaƙin mu, mu yaƙe su. Amma in muka kalli rayuwar mu za mu ga muna zaman lafiya da kowa, saboda mu inda ka fahimce mu mu tafi tare, inda muka saba mu yi wa juna uzuri. Haka da aka ɗaura mu. Amma yanzu ne mun zo mun haɗu muna da ai wane ne mana kaza, wane mu ma sai mun rama. A ina aka ce haka? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla taqdilu wa idilu huwa aqrabu littaqwa. Kada wata kiyayya ko wata gaba da wata mutane ta hana ka da kai musu adalci. Dan wai san ranka a yi adalci, domin adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Akwai abin da ana gaya ma ka san mai tsoron Allah ne zai je jingina wani, a ce maka wane ɗin nan ya zagi annabi, ko wane malam wane kaza yayi kaza wa annabi, sai ka ji abin gungin malam wane da ya daɗe yana kaza, in ka ji na yana kira da annabi yana kaza yana kaza, ca za ka yi ba shi ba kan ga wata. Amma yanzu shi za a zo a ce maka yayi wa annabi kaza ka yadda, ko da daidai da ko mun san ko da a cikin sukurin yake wala sahawun, a ce a maye yake, a ce masa manzan Allah zai girma manzan Allah ya azzama manzan Allah, ko a cikin halin suna ko rashin lafiya, saboda ya taso ne a gidan da ko kuma gurin da ake tarbiyyantar da girmama annabi. Hatta na sunan annabi ba a iya gaya a taurar da ya taso kwawar da kai tsaye sai an ce mai shugaba, kuma kai awa na sabta ma wai wannan din shi yake kaza kuma ka yadda. Ya ilahi ya Allah, mu dawo daga rakiyar wannan abubuwan. Ina fatan yan uwa daga cikin mu wasu ba za su kalli cewa wai ko muna kara wani firkanci ba ko wani waye. A'a, gaskiya ce. Duk inda gaskiya take, daga cikin manya-manyan malamai wani ya dan fito ya dan yi masu kuwa.
Da zami akan maganar nan ba ga irin taɗin da aka mai ba. Ƙarshe har limancin sa ya nemi ya rasa akan wannan abin, saboda maganar gaskiya cewa wane ba kaza yayi ba. Daga nan kuma daman mu 'yan Kano da ita ake cin mu. Yan Kano za ka bauta wa Tsumburbura, za ka bauta gashi nan akwai dutsen zirari kwakwa, ka fasa ka bauta mata, za ka yi waye, za ka yi abin da ka ga dama, za a nasabta ka da cewa ma bautar Shehu kake, wasu su zage ka su yi kaza, wasu su ce a'a ba haka ba ne. Ko duk wani abu da za a ga za a iya zama da kai a Kano, a gaya maka maganganu kaza, wani a ce maka kaza, wani a tunda a baya ko da sai Umar Nasir Kabara yayi labbaiki ya mai nuna ta, aka rinka irin wannan waƙoƙin ko aka rinka cewa ai kaza yake nufi kaza, duka za a zauna lafiya da mutane. Amma daga zarar an nasabta ka da ka taɓa takalmin annabi ko gashin annabi, to shikenan yan Kano za su ki.
Yana.
Daga cikin wasu kuma masu basin fahimta, in sun fahimta za su gane cewa kamar da siyasa a cikin al'amar, kuma cewa ma da siyasa ma ni a gani na ka ce ma da siyasan ma kamar da siyasa ko kamar da ni gani nake ma kamar kai ma ka ɗan yi wani nokewa ne, ba wai wani siyasa ba, kawai da zalunci da munafurci da kuma san kin gaskiya. Kawai in na fito na ce haka shikenan ya ishe ni, saboda duk wanda aka yi wa irin wannan abin ba wanda ba za a kama ba.
Sosai.
Irin wai kwatin bidiyo ko kwatin mp3 music a sa a wai duk wanda aka daura a wajen nan, wallahi ba wanda zai haura. Wallahi alqudrati wallahi ka'abati. A yanki ba kwanaki ɗaya daga cikin malaman ya fito yana kuka ba akan yayi daktoci ne kalin shari, ya ce ya za a yi a ɗauki wannan ɗin shi ana sawa an adalci ne a yanki gaba a yanki ya ilahi ya Allah, likitoci ba shi yawa ya fito yana cewa shi an mai shari an mai wa, to ina ga manzon Allah.
Tabbas. Likitoci. Sallallahu alaihi wasallam.
An uwa mu yi haƙuri mu dawo. Ni irin wannan abin da nake gana san za ka yi baƙin jini, baƙin jinin nan kuma nan duniya kowa ya tsane ka ko kowa ya tsane, in dai Allah da Annabi sun yarda da kai shikenan, kowa ma ya guje ka ya watse.
Yana.
Amma gaskiya dai a gaye ta ko za a zauna da kai ko za a, kuma ba dan ka burge su wani ba, ba dan ka zauna da su a na fita lokacin da na zo ni na gayi gaskiya. Ko qawwami na shuhada alillahi bil qist walau ala anfusikum, ko da akan kawunan mu ne mu gayi gaskiya, ko akan iyayen mu ne, al walidaini wal aqrabina. In kana ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. In kai in mai kuɗi ne in talaka, Allah shi za mu fara ɗaurawa akan wazanin magana. Shin abin da Allah da manzon Allah ya ce akan sa yake? Wannan hadisin gashi dai abin da yake ga wanda ya so Ali annabi ya so, wanda kuma yake Ali manzon Allah yake. To yanzu mu yi wa kanmu wazani a wannan lokacin za mu ga ayan da muke ciki. Hadisi na gaba, الحديث الثالث والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا منه أحب الله من أحب حسينا. To wannan ne ya ce zan yi sharshi kuma gwada ban yi sharshi a kansa ba, sakamakon akwai wata waƙi'a da take zuwa ta waƙi'a ta Karbala'in Ashura, yawma Ashura'i, na wanda Shehu Tijjani yake cewa li kulli ardin Karbala'i li anna karbil mahbubi Karbala. Maganganu dai wanda Shehu Tijjani da yawa, ko da an ka ɗauki al-irsadat rabbaniya ba ka ga sharshin da, amma abin da nake so yan uwa su gani, da yawan mutane daman ban yan wancanan ka wai ka da ana cewa wai mutum waɗan ya Husaini ne, ka gan su can yan wuce.
Sosai. Sosai.
Akwai wanda na taɓa ji da yarinta ta da suka zo wucewa, wasu za su tafi irin ayyamu Ashura din da ake yi jima, wallahi da ya kundama wajen uban zagi, saboda gidansu ba a nuna mai, kuma shi sunan shi da baban shi ya sa mai, saboda rashin tarbiyya da rashin gina rayuwa akan hasalin sunan shi ya sa.
Eh. An nuna
Amma da yake a gidansa bai taso ya ga an ce mai ma meye mai sunan shi ba, yawwa kawai an saba, amma da suka fi wuce ku ɗan ya kaza kaza kazan ku da kaza din, ya ilahi ya Allah, to ya za a yi da mu din da iyayen namu da wanda muka taso akan wannan lokacin?
da darajar sunan nasu.
Ina shekaru ne da yawa muka bi shi har gida, ya shige gida waye kaza, saboda su yaran da suka wuce ba tare mu a zaune muke, ya ne ya musu kaza, aka kulle gidan nasu lokacin da yarinta ya, amma me nake kallo irin wannan masifar da muke ciki, yaya za a yi manzo Allah ya ce wane daga ni yake, ni daga shi nake, kawai da ni da shi abu ɗaya ne. Abinda annabi yake so ya nuna mana, Allah ka so wanda ya so wani, ka so wanda ya so Hussein. Wannan kuma fa ƙarar Bukhari ne ya rawaice shi.
Ahabba Allahu man ahabba Husaina.
Shi wannan mas'alan mata wannan yaron duk sakin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi a shi da an taso ya ce a nazartar da 'ya'yaye akan san abubuwa guda. To ai shi ne babbar rigimar da ake. Hassan yau da Husaini kawai wasu 'yan biyu ne da suka zo suka tafi, ba ma a san rayuwarsu ba. Inda wata rana za ka zo ka dan zauna, ai wallahi wata rana Imamu Hassan da shi da wani da Yahudi ya zo masa, ya ce masa kaza, ya gama masa kaza, bai yi masa magana ba, ya yi shiru, ga kyauta a gurinsa, ga waƙi da aka shiga, kullum yana ce da inda ana ba shi irin labaran cewa zamanin Imam Hassan an yi kaza, aka mai kaza, ya ɗauki kaza, ya haƙurinsa ya fi kurman dutse haƙuri. Kurman dutse wanda za ka wuni kana dukan shi bai fashe, to sai na Imam Hassan ya fi sha. To da irin wannan ake ba mutum labari yana ji rayuwarsa da kuma tadodinsa, ai zai rage wasu abubuwa da cewa wannan mutumin babban mutum ne. Ko da yanzu dai ai ba za ka samu mutum an ce ga 'yan malikiya can bai dannawa. A misali dai sauƙi dai, ko da bai je makaranta ba, a ce mai ga 'yan malikiya can, ya ce kaza kazan ku da duk yarin takasa, kuma duk a garin jahilan da ya taso. Amma fa can saboda daman an kirkiri wata ƙiyayya, an jogana ta, ta zama kamar gada wanda duk wanda ya hau zai rufta, kuma tana rufta shi jisirin ce alamatan jahannama. In Allah ya taimake ka kawo ka wuce, za ka tafi aljanna. Cewa ban bi ta kanta ba, na bi ta kanta ne don ta wucar da ni larura. Wannan keke tasu ba aiki ba ce ta yi, ni dai ba ruwana. Amma an ka ce to bari sai na leƙa abin da take cikin ta, kana faɗawa kwarin wailin. Saboda me? An ƙirƙire ta ne, an zuwa ta cewa har za a iya ganin waɗanda suka nasabce su a zage su. To kaga kuma ya manzo Allah yana cewa daga shi ni, daga shi nake, shi da wanda ya so shi Allah ka so shi. Man ahabba Allah man ahabba Hussein, Allah ka so wanda ya so Hussein, wanda kuma ya ƙi shi fa. Haka wannan zamanin dole ita shiga masifa. Bukari ne ya rawaite shi juz'i na 1, Imamu Suyuti ya fitar da shi cikin Jami'u Sagir, hadisi na safa ta 575. Al-hadisi rabi wal 20, hadisi na 24, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: ana darul hikmati wa Aliyu babaha. Ni ne birnin gidan hikima, gida na hikima, Aliyu ne ƙofar. Kwanan nan naji wani, Allah ya saka masa da alkhairi, Sheikh Suleiman Gambo, na gan shi ana sa shi short bidiyo a TikTok, yana magana cewa idan girma ne da daraja da martaba, wa ya kai Ahlul Bait? Ake ɗora nasu da ba za a gaya ba, wa ya kai su kaza? Yake magana idan ilimi ne, wa ya kai Imamu Aliyu, wa ya kai? Na ga an sa shi yana yi wa Wahabiyawa ne raddi akan cewa duk hadisan da aka kawo na iyalan gidan Annabi su ce da ifai, kuma za a iya kawo na kowa su shiru su tsit. Kowa ma duk falalar da zaka kawo min babi ala tafdili, kowane mai girma sun yadda, amma kana cewa na yayan Annabi za su ce maka ai ba sahihi ba ne. Kwanan nan na ga wani sama ta bin Bas ina karantawa akan hatta na hadisin misal ahli baiti fikum kasafinatul duka ya karhanta shi. Magana ala madinatul ilmi wa Aliyu babiya, ita ma wannan duka da ifi ne, har da maudu'atu ma duk da ifantar su ce maudu'atu ne. In dai aka yi magana ƴaƴan Annabi, to kawai hadisan ƙarya ne, hadisai ne mara inganci. Amma da a gari na kowa yake magana cewa an kusanci ne an kai sai da Fadima, in daraja ce da girma an kai ta, in ilimi ne an kai Imamu Aliyu, domin manzon Allah ya ce shine birnin ilimi, Aliyu na ƙofar. Na ga dan shot ana na ce to wannan inda ana samun iya wa'annan dan kaɗan ɗin suna shiga midiya da ƙarfinsu, to iya mutane za su gane cewa Ahlul Baiti ba su da sa a halitta. Ga shi dai ba wani dogon tsayi ba, amma duk mumini zai ji tsikar jikinsa tana tashi yana gaya abu, saboda ji za ka kamar ana hura maka rura maka wutar abin da kake so shekara 100 ana gaya an ƙi gaya. Wa ya kai su kaza, wa ya kai su kaza? Ya ce kuma an taɓa ganin wani malami daga can ɓangaren ya zo ya sa bidiyo da kyamara, ya ce gashi yana karanta wani littafi da yake da jibanci ko kuma ya jibanci iyalan gidan manzon Allah, ya ce zai karanta shi don falalarsu. A ba ce babu ba, amma da yawancin su zaka ga al-isaba fi ma'rifati sahaba daidai gwargwado ana karanta shi a majalisai da yawa, rijal wa nisa wa hawli rasul zaka ga ana karanta shi da yawa. Amma yau wani malami kaga su baki ta sai a ɗauko Nurul Absar fi manaqib al nabiyil muqtar ya ce zai karanta maka?
Ya ce zai karanta maka, ban ce ba a karanta ba. Daga cikin malaman mu wasu ce mai da zaurukansu da gurin waye suna karanta. Ko da nan kusa in ka ɗauki Sharif Kabiru Rimin Kebe, baban su Shehu Jibril, za ka ga yana karanta su, irin su Jawahirul Ma'ani za ka ga yana karanta. Amma ne ban ce maka su wancanan ka gaya mun wanda ya taɓa ɗauko irin wanda ma ya jibancu wannan gidan ya ce bari in karanta abin da ya jibanci gidan manzan Allah. Ya san daga ranar kawai ya daina ciniki. Za a watse a bashi, eh, za a watse a bashi, saboda ya zo zai ga abin da mutanensa ba sa su, kuma za su watse su bashi saboda za a nasabta mai wasu suna daban. Imamu Tirmizi ne ya rawaice shi. Ko da a bayani ya saki ya bayani mutlaqan, a ce an zo kan wani dan gidan annabi ko wani tarihi ya zo ya saki. Wallahi na taɓa jin wani malami daga cikinsu yana wata misali na irin yana cikin Sahifatu Sajidiyya na irin abubuwan da Zainul Abidin alaihi salam dan Imam Hussein yake na ɗaukan abinci a gadon bayan nan yake yawo hatta yana. Wallahi malamin nan da ya zo nan yana da ita da tarihin da taban da sai da ya yi wafati an zo wanka aka ga shi ne yake ɗaukan wa talakawansa abinci ƙofar gida ƙofar gida da dare yake jibge musu ya ajiye, da safe dai ka zo ka ga abinci a ƙofar gidanka. Da ya tashi sai ya ce wai wani bawan Allah Aliyu bin Husaini, wani bawan Allah. Dan Allah wannan ta iya ce ko kuma ko a gaban Allah a yau idan dai har akwai rikodin din na tsarin, to mun a wannan rikodin din yake maganar Husaini bin Mubarak ibn Mubarak, amma da ya tashi sai yake magana, to sai da ya gai tarihinsa daga cikin tabi'ai da waye da waye, ya gai tarihinsa da komai da tilawar da yake tashi da daddare a babin ikilasi yake kawowa, tilawar da yake tashi da daddare ya kashe wuta, baya san a ji shi, baya san a gan shi da sallar daren da yake yi. Sai kuma da ya zo kan wannan sai ce wani bawan Allah wai Aliyu bin Husaini yana yin kaza, yana yin kaza. Wannan sunan in ya kara yana ganin ai ya kara wata jam'iyya. Wannan yan abidi na in ya fito ya kara wata jam'iyya ƙarin girma ko kuma wata firka ƙarin matsayi da za su gane a cikinsu akwai wani wanda yake kuma ba fa shi wannan ba fa na jam'iyyar ba ne, ba kuma na ƙungiyar ba ne, ba na firkar ba ne. Misali abin da nake cewa ko a ce maza abin Shi'a ko maza abin Ahlul ko dariƙa ko ba na dukkan musulmi ne mumini. In dai ka cika taƙi wanda kake tsoron Allah, to zaka so dan manzan Allah wanda yake da alaka da annabi, wanda mahaifinsa ba za ka lissa mutum biyu ne tsakaninsa da ni sayyidina Rasulullahi, Imamu Husaini, sai da Fadima, sai manzan Allah. Amma ka ce za ka gayi sunan shi wai wani bawan Allah Aliyu bin Husaini, to Aliyu bin Husaini guda dubu nawa ne? Guda dubu nawa ne? To ire-iren wannan ne fa abin da yake damun mu. Dole kuma in mun fito muna gaya kada mutane ya su jawo shi. Shine wallahi al hadisi al-khamis wal 20, hadisi na 25, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al-Hasan wal Husayn sayyida shabab ahli al-janna wa abuhuma khairun minhuma. Al-Hasan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna, mahaifinsu kuma shi ya fi alkhairi a gare su. Ibn Majah ne ya rawace shi, shi kuma juz'i na 1, wato Imamu Suyuti ya fitar da shi safa ta 590. Wannan hadisin an ce a aljanna babu tsoro ko da guda ɗaya, za a shiga aljanna ana samari, saboda wancan a hadisin da wata mata ta zo gurin manzo Allah ya ce mata innal jannata la tadkhuluha al-ajwaz, aljanna tsofaffi ba sa shiga. Matan nan manzo Allah yana mata barkwanci, wa yamzu ahyanan yuwallifu marratan, manzo Allah yana kakaci yana kuma wato irin ba, amma baya faɗa komai face sai gaskiya. Ta tafi ta kuka, ta kuka, da aka zo aka samu manzo Allah ya je ce mata ai ba haka nake nufi, za a shiga aljanna ne inna an sha'ana hunna insha'a faja'alnahunna abakaran urban atraba, za a sanya ku ne duk tsohuwa za ta koma budurwa, tsoho ya koma saurayi. Kuma abin da zai ganar da kai din su ne shugabannin gidan aljanna. Wancan hadisin da yake cikin nahnu sadatu ahlil janna ana wal Abbas, ana wa Hamzatu wal Abbas wa Ja'far wa Ali wal Hasan wal Husayn wal Mahdi fil Firdausi.
Salam.
A cikin wannan hadisin fa sunan Mahdi ya zo, sunan Mahdi ya zo a wannan hadisin da shi ma aka kulle aka yi katama. Annabi ya ce mu ne shugabannin yan gidan aljanna, da ni da kuma Sayyidina Ali da Hamza da Jafaru da Abbasu da kuma Hassan da Husaini, dukkan muna cikin aljanna Firdaus. To wannan hadisin yana nuna maka cewa su shugabannin samarin gidan aljanna na in ma baka yarda su ne shugabannin ka a nan ba, to a can ma Dole ka yadda. Haka duk wanda baka mai baya a nan ba, baka je ba mai ƙuri'a a wannan ba, ba za a je bila ka ce za ka shiga mai gida ba. Kai dan adawa ne, sai dai in ya kirawo ka zo ya cusa maka haushi. Baranta ne aljanna ba a cusa haushi. Idan ka shiga ba dole in baka so su ba za ka dawo. Shine ka'idar, an ba kwalele. In baka so su ba za ka dawo. Su ne shugabanninka a gidan aljanna. Mutumin da ya shugabance ka a fadar Allah, a dausayin ni'imar Allah, kuma ka ce kai a duniya gidan azanta darin karar. Duk da dai Sayyidina Ali yana gaya ko al-yawma yawmal hisab la amal, wannan ranar da muke ciki ranar aiki ce ba ta hisabi ba, yawmal amal la hisabi, wa gadan yawmu hisabin la amalin, gobe kuma ta ranar alkiyama ranar hisabi ce ba ta aiki ba. Yana gaya a cikin wannan, amma duk da haka dai ai duniya wulakantaccen abu ce, kuma a gurin bayan Allah sun sani haka take. Inna lillahi ibadan talaqu dunya wa khaful fitna falamma nazaru minha ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali ilayha sukuna. Lalle Allah yana da wasu bayi masu hankali ne tsatsu suka tsaya suka kalli duniya, sai suka sanya ta ta zama kogi, suka ɗauki kyawawan ayyukansu suka zama su ne jirgin ruwa don ya haurar da su. Sai san ba wata guri ce wadda za a tabbata ba. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Insha Allah wannan shine ƙarshen karatun wannan.